Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa kurakuransa, ya kuma karɓi kyawawan ayyukansa.
Amin. Amin.
Allah ya masa rahama.
Amin.
Allah ya sa duk wata wahala da ya sha a duniya, Allah ya sa ƙarshen ta kenan.
Amin.
Allah ya kyautata namu ƙarshen.
Amin.
To alhamdulillahi, Malam Abubakar Dabo a dai nan Badar ko nan Kubuwa, to bai buƙatan ma a ce a zo a yi bayani a kansa.
Allahu akbar.
Domin mutum ne wanda tun da aka zauna tare, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, an ma zama 'yan uwa.
Allahu akbar.
Kuma tun da aka haɗu, an haɗu ne akan hidimar addini. Kuma kullum al'amuransa duk in kun haɗu, abubuwan da za ku tattauna, to za ka ga ana maganan addini ne. Kullum ya addini zai ci gaba, me za a yi a addini. Tun yakan ɗauki karatu a gurin kamar su Malam Abraman da sauransu, daga ko zai zo karatun Ƙur'ani ko zai je karantarwa. Kullum ka haɗu da shi zai je karantarwa, zai je karatu, zai je ba da sallah.
Allahu akbar.
To gaskiya ya ƙarar da rayuwarsa dai akan addini.
Allahu akbar.
Don haka muna addu'a Allah ya masa rahama.
Amin.
Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa.
Amin.
A ba mu cewa mu tsarkake wani, amma gaskiya muna masa shaida mai kyau wadda muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ainihin ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa.
Amin.
Mutum ne wanda ko a al'amuran rayuwa baya yin abubuwa da ka. Idan ya ga matsala yakan zo ya samu ‘yan uwa kamar mu da muke hidimomin addini tare, ya nemi shawara, ya ce in za a yi abu kaza ga abin da ya taso, ko lokaci hatta abin da ya shafi gidansa, don kada ya yi abin da ya saba wa addini.
Allahu akbar.
To wannan gaskiya ba abin da za a ce sai dai a masa addu'an Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa. Kuma ba za ka samu wani wanda za ka ce ni dai a iya zamana da shi ban taɓa jin gashi yana rigima da wani akan wani abu ba.
Allahu akbar.
To muna fatan Allah ya karɓi ayyukansa.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu haƙurin rasa shi gaba ɗaya da mu da iyalansa gaba ɗaya.
Amin.
Domin mutumin da yake karantar da mutane a al'umma, to idan aka ce an rasa shi, to ba wai gidansa ne ko 'yan uwansa na jini kawai suka rasa shi ba, al'umma ne suka rasa shi.
Allahu akbar.
To kusan rashi ne namu gabaki ɗaya wanda mun san babban rashi ne. Kuma galibi in mutum ya ke tsaye akan addini ya zamo an rasa shi, zaka ga kafin a sake mai da irin shi kuma da wahala. Muna roƙon Allah ya karɓi ayyukansa ya yafe masa.
Amin.
Allah ya masa rahama.
Amin.
Abinda zan yi kira na biyu shine kullum a matsayinmu na musulmi, irin waɗannan al'amuran su muke cewa a kula da su.
Allahu akbar.
Yanzu ya ƙare rayuwarsa akan hidiman mutane, to yanzu kuma ya bar iyalansa da 'ya'ya babu shi. To wajibi ne akan mutane kuma su yi tunani cewa fa lokacin da yake nan yana ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yansa, kuma ina ji yana da 'ya'ya da yawa sun kai 10. Kuma ba na tsammanin ƙila akwai guda biyu sun gama ma university, duka daga university zuwa secondary. To kun ga akwai ɗawainiya da yawa. To ina kira ga 'yan uwa al'umma, musamman waɗanda suke da hali, wanda shi kuma ya ƙare rayuwarsa a hidima, su tsaya su ga cewan yaran sannan sun tsayu akan abin da ya dace, sun samu tarbiyya mai kyau har zuwa su ma su zama inda za su taimaki mutane akan addini da rayuwa, kamar yadda shi ma ya ƙare rayuwarsa a taimakon mutane akan addini da rayuwa. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala abin da ya bari a baya ɗin Allah ya sa mishi hannu wajen riƙe su, ya sa ma al'umma ma hannu wajen riƙe su. Sauran kuma duk waɗanda suka riga mu rasuwa, to muna roƙon Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya mana kyakkyawar ƙarshe. Assalamu alaikum.
Alaikum.